A ranar Asabar da ta gabata ce dai babban gidan radiyo da talabijin na ƙasar Nijar wato RTN ya haɗa wani rahoto kan wani labari da jaridar Nouveau Républicain mai zaman kanta ta wallafa tun a ranar 19 ga watan Oktoban da ya gabata, inda ta zargi hamɓararren shugaban ƙasar da bayar da kwangila ta biliyoyin kuɗaɗen sefa ga iyalai da danginsa ba a kan ƙa'ida ba. Labarin da iyalan hamɓararren shugaban ƙasar suka ce sam ba gaskiya ba ne, tare ma da ɗaukar matakin ƙalubalantar kafafen yaɗa labaran guda biyu a gaban kuliya. Kamar da yadda barista Saidu Udu Salem Mustapha, lauyan iyalan hamɓararren shugaban ƙasar, ya shaidawa manema labarai.
To wannan zance duk ƙarya ce, ƙage ce, shari ne. Saboda idan zan baku misali, akwai kamfani da yawa wanda jaridar nan tacce na 'yan uwan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Mu muna da takardu, wannan kamfanonin ba nasu ba ne, kuma ba su taɓa samun kwangila ba wanda ya kai ana zancen miliyar ko biliyan 300 na sefa. Don wanga ƙage da shari ne, shi yasa mu muka ce musu wanga magana da suka kawo suka sa za a ta yi gaban kotu, kowa ya zo ya yi bayani.
To sai dai a wata sanarwa da ya fitar kan wannan batu, babban gidan radio da talabijin na ƙasar Nijar RTN ya ce shi ruwaito labarin ne kawai yayi daga wata jarida a ƙarƙashin wani tsari da ya bijoro da shi, kamar da yadda wata 'yan jarida a gidan talabijin ɗin na ƙasa ta bayyana a cikin sanarwar.
Le dit reportage n'est qu'un avant-goût d'une série sur la lutte contre la corruption et le népotisme dans notre pays, redoublée du devoir excessif que la RTN, par devoir d'information, va poursuivre avec des éléments de preuve tangibles et la collaboration des services compétents excessif que la RTN, par devoir d'information, va poursuivre avec des éléments de preuve tangibles et la collaboration des services compétents de la justice et de partenaires nationaux, contrairement à certaines insinuations parues sur les réseaux sociaux.
Ta ce wannan rahoto somataɓi ne daga jerin rahotanni da muka tsara kawo muku kan yaƙi da cin hanci da rashawa da suka wakana a gwamnatocin da suka shuɗe ɗaya bayan ɗaya. Tashar RTN za ta ci gaba da kawo hujjoji masu ƙarfi kan batun a bisa taimakon ma'aikatu da kotuna da abokanan hulɗa na waje masu yaƙi da irin waɗannan ɗabi'u. Kuma wannan shiri tsari ne wanda tashar RTN ta bijiro da shi da kanta, saɓanin danganta shi da waɗansu suka fara yi da wata manufa ta daban, musamman a saman shafukan sada zumunta. To sai dai daga nashi ɓangare babban editan jaridar ta Nouveau Républicain da na tuntuɓa ya ce ba za su yi magana ba a yanzu har sai a lokacin da takarar ƙarar ta shigo a hannunsu. To sai dai rahoton da babbar tashar ta RTN ta haɗa akan wannan batu ya haifar da muhawara a ƙasar, inda waɗansu 'yan ƙasa, musamman ma masu kusanci da hamɓararren shugaban ƙasa, suke zargin abokanan hamayyarsu na cikin gida da haɗa baki da kafar yada labaran ta gwamnati da ma waɗansu masu zaman kansu domin shafawa hambararren shugaban ƙasar da iyalinsa kashin kaji. Malam Sahanin Muhammadu na daga cikin masu irin wannan tunani.
Ko shakka babu, wannan rahoto da muka gani a Television National Tele Sahel, Hausa suke cewa in mai haɗi bai da hankali, to ai mai saurare na da hankali. Kuma ko shakka babu, in Allah ya yarda, wurin neman bata mishi suna musu hankali ma za su yi mishi kamfai, za su yi mishi farfaganda da kyau. Kuma inda gaskiya ne, a ɗauki gaba ɗaya shekara 12 da yan kai wanda ita jam'iyyar tamu ta PNDS Tarayya aka yi, a yi bincike gaba ɗaya.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga yadda za ta kaya a nan gaba a kotun tsakanin waɗannan kafafen yada labarai da kuma iyalan hamɓararren shugaban ƙasar akan wannan zargi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.